Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, amma ba'd. Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Muna tare da abokin shirin namu Malam Yusuf Manzo a cikin wannan kissa mai albarka, kissa Annabi Yusuf alaihi salatu wa atammu taslim, a inda muke zakulowa daga hasken annabta mu haskaka mu fa'idantu. Idan ba ku manta ba, kafin mu je hutun rabin lokaci, malam yana mana sharhin bayanai da zaƙulo fa'idoji ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Haƙiƙa mun saukar da wannan alƙur'ani ne balarabe, la'allakum, tabbas ko kuma mai yiwa ku zama ma'abota hankula. Malam Yusuf ya mana ishara cewa suratu Yusuf alaihi salatu wa atamu taslim daga farkon ta har ƙarshe ana magana hankali, akwai dauri wato gudunmuwar hankali a dawar Annabi Yusuf da zamantakewar Annabi Yusuf, kamar yadda Allah ya buɗe surar da magana hankali kuma ya rufe surar da magana hankali. A tsakiya kuma malam ya kawo mana misalai mabambanta game da muhimmancin hankali, yadda Annabi Yusuf ya amfani da hankali tun daga mafarkinsa, ya amfani da hankali zamantakewa shi da matar mai gidansa, ya amfani da hankali wajen yadda zai mallaki ɗan uwansa Bunyamin a lokacin da 'yan uwansa suka kawo wato suka zo fatauci. Annabi Yusuf ya amfani da hankali kamar ne da kuka ji a bakin wato a bakin bakon shirin namu. Zan koma gare ka Malam Yusuf. Allah ya saka da alkhairi akan irin abubuwan da kai ƙoƙarin zakulo mana na amfani da hankali wanda Annabi Yusuf alaihi salatu wa atammu taslim yayi. To ka san masu iya magana suna cewa wato wai da misali wato zance yakan yake fitowa fili karara. Mun ga yadda Annabi Yusuf alaihi salatu wa atammu taslim yayi amfani da hankali. To ko kana da wasu misalai musamman a cikin wannan sura ko kuma cikin wannan kisa ta Annabi Yusuf na amfani da akasin hankali? Domin idan muna magana hankali a nan ba wai muna magana tsakanin mahaukaci da mai hankali ba, a muna maganar akan masu hankalin, amma tsakanin waɗanda suke aiki da hankalinsu da waɗanda ba sa aiki da hankalinsu. Ko akwai wani misali a cikin kisar Annabi Yusuf wanda aka yi aiki da rashin hankali a cikin surar don bayanin namu su ƙara fitowa fili?
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd.
Na'am.
Kafin wannan, Sheikh Shu'aib, yana da kyau mu lura cewa duk mutumin da ya amfani da hankalinsa wurin aiwatar da duk ayyukan da ya sa a gaba, to ƙarshe shi zai ribaci wannan abu.
Akramakallah. Na'am.
Idan muka duba Sayyidina Yusuf alaihi salam, ya ribaci wato duk tsari a kowanne ɓangare.
Allahu Akbar. Mawaqif duk inda ya samu kanshi shine mai riba.
Ƙwarai kuwa.
Gaskiya ne.
To akasi kuma haka ne. Za mu duba, mu kawo misali akan 'yan uwan Yusuf alaihi salam.
Na'am.
'Yan uwansa kwata-kwata ba su yi amfani da tunaninsu ba da hankalinsu ba da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su.
Na'am.
Zama suka yi shawara, suka ce la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba inna abana lafi dalalin mubin uqtulu Yusuf.
Wa nahnu usba. Subhanallah.
Ana magana akan abu hankali ne. La Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna. Yusuf da 'yan uwansa sun fi soyuwa a wurin mahaifinmu fiye da sauran 'ya'yansa, ma'ana fiye da mu.
Na'am.
Wa nahnu usba, mu kuma ga mu ne da yawa, kuma mu muke aikin gida, mu muke kiwo, mu muke amfanu, an fi amfanuwa da mu, amma kuma baba ya fi son su.
Da yawa. Ya fi, na'am.
Ba su tsaya sun yi tunani ba, wani dalili ne ya sa
Na'am.
mahaifin nasu ya fi son su.
Ya fi son Annabi Yusuf da ɗan uwanshi Bunyamin.
Wata bakin halinsu ne ko kuma akwai dalili ko
Kuma akwai ɗabi'a ma za ka ga idan mutum yaro ne ƙarami, za ka ga ya fi shaƙuwa ga gurin iyaye.
akwai wannan ma, akwai wannan, akwai wannan ma. To amma dai su farkon mataki da suka ɗauka suka ce uqtulu Yusuf, kawai a kashe shi a huta.
Tashin farko babu wani dubara, ba wani abu.
Babu, sun fara da wani ce uqtulu Yusuf. Wasu suka ce itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum. Da hakan mu je mu samu wani dokan daji kawai mu je mu wullar da shi a can.
Duk dai magana ce ai, duk dai halakarwa ne da kagan aka dokar shi a dokar da shi a dokar daji nan zai haɗu da dabbobin daji ko yunwa da kaga dai halaka ce.
Halakan ne, sai dai hanya ce ta bambanta. Ƙwarai kuwa, da namun daji da sauransu, ƙwarai dukka zai iya faruwa, gaskiya gaskiya ne. Ardan yakhlu lakum wajhu abikum.
Babban rashin amfanuwansu da hankalinsu shine ya khulu lakum wajhu abikum. Wai fa suna hakan ne domin me? Su samu yardan mahaifinsu, ma'ana su jawo hankalin mahaifinsu, mahaifinsu ya riƙa son su.
Alhali sun fahimci Annabi Yaqub ya fi son Annabi Yusuf kamar a shaidar su.
Na'am.
Kuma sai suna tunanin bari su je su kashe
Ɗan da ya fi so.
sa'an kuma ya yarda da su.
Ya yarda da su, ya so su.
Lallai akwai ƙarancin aiki da hankali a gurin.
Babu, ba su yi amfani da hankalinsu ba kwata-kwata.
Gaskiya ne.
Saboda haka la'alla a cikin mufassirin wanda suka je cewa 'ya'yan abin nan Yaqub ba annabawa ba ne, maganansu zai fi ƙarfi.
Gaskiya ne.
Saboda annabawa duk misalai da za a muke kawowa tun daga farkon kisan Ibrahim kafin wannan ma da sauransu, duk zaka gani wato abin zai baka sha'awa.
Allahu akbar.
Mutane ne ba yadda za a yi ka same su da saba sun yi aiwatar da wani abu wanda yake ya saba ma hankali.
Gaskiya ne.
Komai nasu. Bal ma fatana yana daga cikin sifat na rusul.
Gaskiya ne.
Kaifin hankali daga cikin ma'ana duk annabin da aka turo a wani zamani, to a zamanin nasa ba wanda za a same shi wanda ya kusa ma da irin hankalin wannan annabin.
Allahu akbar.
To kuma su kuma gashi uktulu Yusufa ma. Wannan ai ba tunani, shi yasa zai wahala su zama annabawa.
Kai tsaye. Allahu akbar.
Dalilai da dama da zai ƙara tabbatar mana da haka, Sheikh Shu'aib.
Na'am.
Abu na farko shine a uququl walidain.
Na'am.
Ko kuma kafin wannan akwai matsalan da malamai suka yi ijma'i akai cewa annabawa la yartakibuna al-kaba'ir.
Allahu akbar.
Kusan ijma'i ne tsakanin firaqal islamiyya cewa annabawa ba sa kaba'ir.
Manya-manyan zunubai.
Manya-manyan zunubai ba sa yi kwata-kwata.
Sai dai a same su dan abin da ba a rasa ba.
To wannan ɗan abin da ba za a rasa ba shine aka yi saɓani, sagha'ir.
Na'am. Na'am.
Wasu sun ce wannan ma babu shi.
Mustahil.
Amma sun ce akwai, amma dalilai na Alƙur'ani da sauransu yana nuna cewa akhta ko wani abu tasdur minhum saboda dalili neman gafara da sauransu, fastaghfara rabbahu astaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab da sauransu.
Gaskiya ne. Na'am.
Umuman wa illa taghfir li wa tarhamni akun min al-khasirin qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin.
Duk ala ayoyin da suke nuna cewa akwai wani abu da annabawan suka yi wanda bai kamata su yi shi ba.
Akan annabawa. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin fastajabna lahu wa najaynahu min al-ghammi wa kadhalika nunjil mu'minin da sauransu.
Annabi Yunus. Gaskiya. Na'am.
To idan muka duba ayyukan da suka yi na kaba'ir, ba ɗaya ba ba biyu ba, abin zai ƙara tabbatar ma cewa wayannan ba annabawa ba ne.
Na'am. Su ƴan uwan Annabi Yusuf.
Eh, a kansu muke magana.
Gaskiya ne.
Abu na farko mun ce misali ce uktulu Yusuf, kabira ce ko ba kabira ba ce?
A'a, kisa kan ai babban zunubi ne.
Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muƙaranansa wato da shirka,
Gaskiya ne, shi kisan kai.
kisa. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق.
Wala yaqtuluna nafs. Allahu akbar.
Kisa.
Ba ƙaramin magana ba ce.
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
Wannan ana maganar mumini, to wannan annabin Allah ne ma.
Annabin Allah ne.
Gaskiya ne. To amma Malam Yusuf, ka nan dakatar da kai kaɗan. Wai Bahaushe yana cewa babu rijiya, me ya kawo maganar rijiya? Asalatan shin akwai waɗanda suka ce su ‘yan uwan Annabi Yusuf annabawa ne? In kuma akwai, mai dalilinsu? Domin na kana ta ƙoƙarin kan ce ayyukan da ‘yan uwan Annabi Yusuf suka yi na saɓanin aiki, ba su yi aiki da hankalinsu ba, dalili ne da yake nuna cewa su ba annabawa ba ne.
Haka ne. Na.
A to halan akwai wanda ya ce annabawa ne.
Eh, akwai, kuma suna kawo dalilai, sai dai dalilan nasu ne ba ƙwari.
Na'am.
Daga ciki wato Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana wato akan Annabi Yaqub,
Na'am.
sai ya yi atafin al-asbat akan sunan nasa.
Na'am.
A Bakara ya zo, sannan kuma ina ga Ali An-Nisa, suratul Nisa, nan ma Allah subhanahu wa ta'ala inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'di wa auhayna ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa, ko da yake nan wannan Ishaqa wa Yaquba wal asbat, wa Yaquba wal asbat kama utiya Musa wa Isa wa ma utiya an-nabiyuna min rabbihim ila inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'di wa auhayna ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat wa Isa wa Ayyuba wa Yunus wa Haruna wa Sulaiman wa ataina Dawuda zabura.
Na'am. Ali Imran. Na'am. Wal asba. Wa atina. Wannan Nisa'i kenan.
Shine muke magana akan Nisa.
Na'am.
Ya magana da ya ce Yaqub, sai ya ce al-asbat.
Mm.
Suka ce to ai tunda an ce al-asbat ne kuma an ce auhayna, ana magana akan wahayi ne da jeri na sunayen annabawa.
Mm. Mm. Na'am. To.
To al-asbat a nan ana 'ya'yan annabi Yaqub ake nufi, suka ce.
Kamar 'ya'yan annabi Yaqub kenan. Na'am.
To sannan kuma a Bakara Allah subhanahu wa ta'ala ce wa wahayna ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya an-nabiyuna min rabbihim la nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun.
Mm. Mm. Na'am.
Nan ma an yi maganan Yaqub, aka maganan al-asbat, ana maganan kuma wahayi ne.
Mm. Mm.
Tayyib, suka ce tunda kuwa haka ne, to wa'annan annabawa ne.
Mm. To.
Yaqub al-asbat.
Na'am.
To idan muka duba wato wannan maganan kusan a larabce ma misali, kafin mu zo maganganun malaman tafsiri, a larabce ma kwata-kwata abin ba haka ba ne.
Na'am. Na'am.
Saboda asibto a larabce ana nufin wato jika.
Na'am. Mm. Jika.
Kafin wani ana nufin bishiya ne wanda yake ɗauke da ressa da sauransu, wannan shi ake sa asibto a larabci.
Rassa. Mm. Na'am.
To nan ma kuma idan aka ce asibto, har yanzu yana daga cikin ma'anoninsa, misali ka ce jika.
Mm. Mm.
Shi yasa Hassan da Hussein ana cewa sifta Rasulillahi sallallahu alaihi, ba 'ya'yansa ba ne, jikoki ne.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mm. Jikokinsa, gaskiya ne.
Kaga kuwa in ana maganan jikoki, wannan ana maganan 'ya'yan Yaqub, kuma ka ce al-asbat ana nufi da su 'ya'ya ne na Yaqub, kaga bai yi ba a larabci.
Mm. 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 Gaskiya ne, gaskiya ne.
Saboda sifto a larabci yana ɗaukan jika ne.
Mm. Ana ɗaukan jika ne. Da haka ana nufin dai wato dan zuri'ar.
Zuri'an dama ake nufi, kaman wato ƙabilu ne haka a Banu Isra'il.
Mm, na'am. Na'am.
Kamar yadda za ka ce Banu Isra'il, an bi annabawan Banu Isra'il, ba kana nufin wai ba ana nufin asali wato ba dole ba ne.
Na'am. ‘Ya'yan annabi Yaqub ba. Gaskiya ne. To malam, mu dawo maganar mu ta cewa su ‘yan uwan annabi Yusuf ba su yi aiki da hankalinsu ba.
Banu na
Na farko dai matakin da suka ɗauka na farko cewa uktulu Yusufa.
Oktulus akwai na'am.
Yawwa.
Dali abin nan na biyu wanda zai ƙara kore wannan shine wato yanke zumunci da suka yi.
Na'am.
Suna tare da ɗan uwansu, ubansu ɗaya.
Gaskiya ne.
Ɗaukansa da suka yi da suka raba shi da uban, an yi yanke zumunta ko ba a yanke ba?
An yanke zumunta.
Allah kuma ya shaddada akan yanke zumunci, ya yi maganganu, balma Allah ya kawo sifofin 'yan aljanna, ya sa masu sada zumunci daga ciki.
Gaskiya. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
'Yan wuta kuma ya sa
Ko yanke zumunci a cikin.
ma'ana yana daga cikin sifofi ne na asalin 'yan wuta.
Wato malam, yanzu ashe ko da a cikin family da muke gani misali akwai, kasan akwai abin da Bahaushe yake cewa wai yan uba rigar ƙaya. Bahaushe kawai ya ɗauki in dai wannan ba uwar kuɗi uban kuɗi ba to maƙiyinka ne, ba abokin wato abokin zama ba ne. Wato wannan yana nuna mana cewa duk wanda ya ɗauki irin wannan fahimta to bai aiki da hankalinsa ba.
Ƙwarai kuwa.
Domin shi yake haifar da yanke zumuncin kamar da kai ishara, ko kuma a kori mutum ko a haukatar da shi, ko ka ga mata a cikin gida suna ƙoƙarin su sa a kori kishiyarta ko kuma a haukatar da ɗan kishiya.
Sosai, sosai. Ƙwarai duka. Duka, duka, duka ba amfani da hankali.
Gaskiya ne.
Saboda duk abin da fa ka yi wa mutum, to wannan aiki man ya'mal su'an yujza bihi.
Mm. Subhanallah.
Duk mutumin da ya yi mummunan aiki to zai ga sakayyar tun a rayuwar duniya, a kansa ko a kan 'ya'yansa.
La hawla wala quwwata. La hawla illallah.
To mace da za ta fita ta je wurin boka ko wurin wasu mutane wanda suke tsibbace-tsibbace domin da zimman cutar da abin nan kishiyarta ko 'ya'yan kishiya da sauransu, ba ta tunanin cewa ita ma tana da 'ya'ya.
Mm. Kishiyarta ko 'ya'yan kishiya. Mm, mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ba ta tunanin abin da zai iya biyo baya. Muƙaddara kishiyan an je an yi sihiri an kashe ta.
Mm.
Allah zai iya wanzar da ita wacce ta je wurin boka ɗin, kuma ya nuna aikin da ta yi a kan 'yar wasu a kan wannan abin.
Mm. Akan 'yarta. Wannan ai akwai misalai da yawa ma a rayuwa.
So da yawa yana faruwa.
Mm.
Da yawa misalan suna da yawa.
To ai Malam Yusuf, yanzu da ake batun aiki da hankali wajen zamantakewa aure da makamantansu, a cewa kishiya ta yi ma kishiyarta asiri ko ɗan kishiyarta asiri, yanzu an wuce nan fa. Yanzu an kai bushewar zuciyan waɗansu mata da rashin aiki da hankalinsu, sukan yi ma uwar miji asiri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda ana wato yanzu wai an waye gari wasu matan suna ganin duk wanda zai ba da cikas ka jin daɗinta da mijinta ko more mai, to za ta iya yanke mai. Da haka za ta iya yin ƙoƙarin ta raba mijinta da uwarsa.
To kaga.
Sai ka ga mace uwarshi, wato miji uwarsa cikin wahala da ƙasƙanci, amma matarsa cikin annashuwa, kai ba ma ita ba, ƙannanta da danginta kowa na fantamawa, amma uwarsa a wulaƙance da 'yan uwansa.
Duka. Gaskiya ne wannan.
Kaga wannan babu batun aiki da hankali.
Sosai. Shi yasa babban ma dalili ma Sheikh Shaib akan rashin hankali shine, shin wannan rayuwar muƙaddara duk ta yi haka, tana tunanin za ta dawwama ne?
Na'am. Wane mutum?
Shi yasa a ƙarshen suratu Yusuf Allah ya ce wala darul akhirati khairu lil ladzina taqaw afala ta'qilun.
Na'am. Sai aka ƙara magana hankali.
Haka magana hankali.
Allahu akbar.
Ma'ana rayuwar duniyar nan fa mai yana da ƙarshe.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wala darul akhirah khair lil ladzina taqaw.
Allahu akbar.
Wato aljanna ita ma'ana rayuwar akwai a rayuwar aljanna, rayuwar bata ƙare a nan duniya ba, nan bidaya ce, bidaya ce, lahira ne.
Allahu akbar. Allahu akbar. Asalin gurin zaman lahira ne. Allah ka sa mu cika da imani.
Shine amin ya rabbal alamin. Shi ta wala darul akhirati khairul ladzina taqaw. Ya za mutum ya zamo attaqi alhali zuciyarsa cike da hasada da ƙiyayya zuwa wurin boka da sharri da waye da sauransu, kuma ya zo ya ce yana da hankali?
Kalimatun huwa qailuha.
Kalimatul. Saboda haka in kana neman cikakken mahaukaci, ba wai mutumin da ya rasa hankalinsa yana yawo akan titi ba.
Eh, muna magana wato wanda bai aiki da hankali.
Dama mana shine ai dama hankalin duk mutumin da ya attala wazifa na hankali, duk mutumin da wato ya dankwafar da aiki na hankali shine tunani, in na yi abin nan ni me zai iya biyo baya, to wannan mutumin ai mahaukaci ne sosai kuwa.
Ya dankwafe. Subhanallah. Shine irin wato aka ce mahaukaci irin wanda Shata yake cewa wai wal jununu fununu, hauka kala kala ne.
An ce wal jununu fununu ko? Kala kala ne.
Shata kuma yana cewa wai ga mahaukaci a cikin riga dangi nasa sun gaza ganewa.
To wannan haka ne, a cikin riga
Mahaukaci ne amma zai sa babbar riga da jamfa da hula da agogo, amma kuma yan uwa ba gane ba.
sosai kuwa, saboda wannan shine.
Wato so bai aiki da hankalin. Allah ka sa mu cika da imani.
Amin ya rabbi. Shi yasa idan muka koma ga har yanzu kissa na Sayyidina Yusuf alayhi salam, bayan qati'atur rahim da suka yi, والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب، صفوفي da Allah subhanahu wa ta'ala ya'lamu anna ma unzila ilayka min rabbika al-haqqu kaman huwa a'ma innama yatadhakkaru ulul albab alladhina yufuna bi ahdi Allahi ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
Na'am. Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Wala yanquduna Allahu akbar. Allahu akbar. Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim. Allah. Salamun alaikum bima sabartum. Allahu akbar. Allahu akbar.
Kishiyan kuma walladhina
والذين ينقضون عهد الله
to kaga ko فكيف إذا توليتم فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله.
وتقطع. La hawla wala quwwata illa billah.
Kuma a ce abin nan wayannan a ce annabawa ne, zai wahala a ce duk mutumin
Wato subhanallah, wato algabata malam, wato ashe magana hankali da ake ta yi, wato duk wata kyakkyawan ɗabi'a hankali yana da'awa a kai, yana kira a zo a yi ta.
sosai kuwa, sosai kuwa,
Kuma duk wata mummunan ɗabi'a to rashin hankali ko kuma rashin aiki da hankali yake sa a yi.
sosai haka ne.
Kaga kai magana sada zumunci, kaga a nan yan uwan Annabi Yusuf sun yanke zumunci,
Yanke zumunci, kisa kuma gashi
sun yi kira a zo a yi kisa.
kisa
Gashi Allah ta'ala ya ambaci cewa sada zumunci yana ga cikin ɗabi'un 'yan aljanna, sa'annan kishiyar shi yanke zumunci.
ƙwarai kishiya. Na'am.
La haula wala quwwata illa billah.
Sannan Sheikh Shaib har yanzu yana daga cikin wato manya-manyan laifukan da suka yi wanda yake ƙara tabbatar cewa su ba annabawa ba ne, shine sai da ɗan uwansu da suka yi. Ya halatta mutum ya sai da musulmi ɗan uwansa ma, balle a ce uwa na jini, kuma ka san mahaifinku yana son wannan ɗan.
Ina ɗan uwa na jini ya fi son sa. La haula wala quwwata.
Wa sharahu bi thamanin baksin darahima ma'duda wa kanu fihi min az-zahidin.
Subhanallah.
Yani bakhs wani kuɗi ne haka, ba wani abin kirki ba, saboda ba kuɗin suke buƙata ba, suka sayar tafi da shi kawai.
Wannan babu aiki da hankali a ciki.
To kaga ina hankali ana.
Gaskiya ne.
Da lokacin da suka jefa shi cikin rijiya har bawan Allah nan Yusuf alaihi salam Allah bai karɓi ransa ba, tare da su sun yi ne da zimmar ya mutu. Ghayabatil jub.
Ƙwarai.
Allah subhanahu wata'ala ya nisan kwanansa, wa'annan as-sayyara ja'ar sayyara fa arsalu waridahum fa adla dalwa. Ya kamata su yi tun amfani to wannan abin fa
Allah bai nufin halakar da yaron nan.
Saboda haka mu kuma ya kamata a ce mu yi tunani akan wannan al'amari. Tunda mahaifinmu mun je ga abin da muka yi da sauransu, mun sa shi yana ta kuka.
Allah.
Ya kamata mu tausaya mahaifin namu ma. Duk aiki ne na hankali. Mu tausaya mahaifin nan namu tunda mun samu yaron nan mu mai da shi wurin mahaifinmu.
Ƙwarar gaske.
In ma laifi ne dai kawai mu faɗa cewa baba wallahi ga abin da muka yi niyya.
Allah.
Amma har yanzu ba su yi amfani da hankalinsu ba.
Sai zuciya ta ƙara ƙeƙashewa, ta ƙara bushewa.
Suka sake siyar da shi.
Subhanallah.
Baya daga cikin sifofi na mutumin kirki.
Na'am. To mala Allah ya tsare mu.
Amin. Abu na ƙarshe da zan faɗa daga zai ƙara kore annabtansu shine ƙarya.
Na'am. Ƙwarai kuwa.
Cikin ka wa ja'u ala qamisihi bidamin kadhibin.
Kadhibi. Allah ma ya ambaci ƙarya suka yi.
Ja'u abahum isha'an yabkun.
Hila.
Qalu suna kuka ya abana inna dhahabna nastabiqu wa tarakna yusufa inda mata'ina.
Fa akalahu dhib.
Kura ta cinye ɗanka Yusuf. Gaskiya ne?
Babu gaskiya a ciki.
Kuma suka ce wa ma anta bi mu'minin lana walau kunna sadiqin.
Babu aiki da hankali kuma. Kuma ka gani Malam Yusuf, wato muna magana akan aiki da hankali. Kaga shi kanshi Annabi Yusuf alaihi Annabi Yaqub baban Annabi Yusuf ai ya ce ina jin tsoro an tadhhabu bihi
Na. Wa akhafu an ya'kulahu adh-dhi'bu wa antum anhu ghafilun.
wa antum anhu. Kuma da suka dawo sai suka ƙara cewa zib din ne.
Eh, dhi'b ne. Saboda haka akwai daidai, akwai abin nan abu da yawa dangane da Yusuf, banda ma Yusuf din.
Na'am.
Idan muka koma ɓangaren, tunda muna magana amfani da hankali ne, Imratul Aziz aiki da ta sa a gaba na cewa Yusuf ya zo ya lalata da ita, ba ta yi tunani da hankalinta.
Na'am. Gaskiya ne.
Ma'ana ta gabatar da ɓangaren sha'awarta. Ita kuma mai aql, al'aqlu asali shine habs, ma'ana tsare abu.
Hafsu shay.
Eh, ka ɗaure shi ta inda ba za ka bari wani abu ya tsallako ya zo ya abin nan ɗinsa ba.
Shine asalin kalmar da larabci kenan.
Yawwa, aql ba. Ana cewa aqaltul ba'ir.
Kamar na dabebe.
Yawwa, to aql ɗin shi ma haka ne yake.
Na'am ko.
Shi yasa mahaukaci wani akalan a sake yake sai yayi abin da yake so.
Gaskiya ne.
To kai kuma aqil ɗin ma'anansa kenan.
Wato hankalinka zai hana ka kai wani abu tasarrufat wanda bai kamata ba.
Abin da ba haka ba zai yi ba, amfanin hankalin kenan.
Na'am, shine abin da Bahaushe yake cewa amfanin hankali aiki da shi.
Amfanin hankali aiki da shi.
That means idan mutum yana da hankali baya aiki da shi, to kamar ma bai da hankalin kenan.
To shi yasa Imratul Aziz wa qalat hita lak. Ba ta yi tunanin cewa wannan na farko ɗana ne ko kuma a matsayin ɗa yake a wajena, ni na tarbiyyantar da shi da waye.
Ƙwarai kuwa. Kai, babu tunani a ciki.
Duk sha'awan da nake da shi aka mata a ce na yi amfani da hankali na.
Gaskiya ne.
Ƙarshen sha'awan nan da ya hallaka ne.
Ƙwarai.
Gashi abin da ya zo ya faru.
Ta ji kunya.
Imratul Aziz al'ana qalat imratul aziz al'ana hashasa alhaqu ana rawatuhu an nafsihi wa innahu lamin sadiq. Ina mutunci ana shine ƙarshen sa kenan.
Girma ya faɗi. Gaskiya ne.
Saboda haka nan falamma sami'a bi makrihinna arsalat ilayhinna wa atadat lahunna muttaka'an wa atat kulla wahidatin minhunna sikinan wa qalat ukhruj alayhin falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna. Duk akwai hankali a nan?
Gaskiya ba. Kaga shi kanshi gayyatar matar saboda idan ita kaɗai ta fitinu da Annabi Yusuf, to ai bai kamata kuma ta buƙata bai biya ba, to bai kamata kuma ta gayyato waɗansu su ma su fitinu ba.
Dukka kuma bukatu bai biya ba. To kaji.
Kaga babu aiki da hankali a nan.
Babu. Ta haɗa su ma kuma suka je suka faɗa a cikin ba tare da sun, saboda ba su yi amfani da hankalinsu ba.
Gaskiya ne. Har suka waƙatta na aidiyahunna. Hankalin ya ɗau ya tafi.
Babu, sha'awa ne suka gabatar a nan.
Na'am.
Shi kuma ita kuma hankali amfaninta dabtin al'amura.
Na'am.
Sha'awar za ta zo ba a matsayinka na ɗan adam ba za ta zo ba.
Gariza ce.
Amma to hankali amfaninsa shine ya datse wannan abu shine fa.
Ya datse. Na'am. Allahu akbar. Allah ka ba mu ikon aiki da hankalinmu. To Malam Yusuf, hasken annabta ne.
Amin ya rabbal alamin.
Kuma muna dai magana ne akan Annabi Yusuf alaihi salatu wa atammu taslim. To amma dai kaman kullum yadda muke ishara, Larabawa suna cewa bil mithal yaktadhihu al maqal.
Na'am.
Bi ma'ana da misali ne wato zance ke ƙara fitowa ƙara. Ba mamaki wani ya tunanin to ai ana ta magana hankali hankali a kisar Annabi Yusuf a labarai. To mu muna so mu jawo hankalin musamman masu da'awa da masu tarbiyya da masu mu'amala da mutane mabambanta, wato dauri, wato aikin hankali wajen cin nasara. Shin mala akwai wasu misalai ga waɗansu annabawan banda Annabi Yusuf? Tunda kaga kusan kisa Annabi Yusuf An yi maganar komai, an yi maganar da'awa, an yi maganar zamantakewa, an yi maganar komai. So kana da wasu misalai na aiki da hankali wanda ya zo a cikin Alkur'ani ga waɗansu annabawan da Yusuf alaihi salatu wa taslim?
Na'am, akwai su, akwai su Sheikh Shaib, akwai su da dama ma.
Na'am.
Amma yanzu dan misali da zan iya kawowa akan Sayyidina Ibrahim alaihi salam.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ibrahim alaihi salam da za ka karanta kissarsa gaba ɗaya, ta ginu ne akan hankali, amfani da hankali.
Na'am.
Hatta wurin da'awarsa, tsarin da ya bi yana ya fitar, ya fi mai da hankali,
Na'am. Da muhimmantar da aiki da hankali.
aiki hankali, saboda ai ta hankalin ne za hankali kamar wato ƙofa ne na sanin Allah. Allah ta afalam yanzuru fi malakuti samawati wal ard wa fi anfusikum afala tubsirun sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al haqq.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wata wannan kamar wato ƙofa ne ta wannan zaka iya to fi kulli shay'in ayatu wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu al wahid. Ta nan ne zaka iya gane saka san Allah subhanahu wa ta'ala wurin amfani da hankali.
Allahu akbar.
Shi yasa Sayyidina Ibrahim lokacin da ya ci karo da wato wannan kafirin na masu tafsiri sun ce Namrud ne.
Namarud, na'am.
Yawwa, da ya zo shikenan, wato Allah yake ba da labarin a suratu Baqara, Allah yake cewa alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih an atahu Allahu al-mulk idh qala Ibrahim rabbi allazi yuhyi wa yumit qala ana uhyi wa umit قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأتي بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
Fa'ti biha min al-maghrib. Na'am.
Idan muka duba kamar yadda na faɗa a baya, wato shi yasa Sayyidina Ibrahim alayhi salam dukka yana ginawa ne akan balma a Qur'ani Allah yana cewa a suratul abin nan al-an'am ana cewa tilka hujjatuna atainaha Ibrahim ala qaumi.
Allahu akbar.
Hujja.
Wato Annabi Ibrahim yana da ƙarfin hujja.
Kwarai kuwa, kuma barahin ne aqliya yake tafiya da shi. Shi yasa da ya zo nan lokacin da suka yi karo sai ya ce, kamar ya tambaye shi ne, waye ne rabbuka allazi tad'una ilayhi ya Ibrahim? Ya ce rabbi allazi yuhyi wa yumit. Ubangiji na shine wanda yake kashewa yake rayarwa. Yake kashewa yake rayarwa. Ya ce ana uhyi wa umit.
Shi Lamarudi kenan.
Eh, ni in dai wannan ne shine ubangijin ka, ai mai sauƙi ne. Saboda haka ni ma ina kashewa ina rayarwa. Ya kira mutane biyu, ɗaya aka ya cancanci kisa aka kashe, ɗaya kuma aka bar shi. Ba shi kenan ba. Abin da ma Ubangijinka yake yi to ni ma gani na yi. Ibrahim alayhi salam da ya fahimci wannan wato mahaukaci ne, bai da hankali.
Bai da hankali.
Eh mana, to da Allah to ba kuma to kaga ai ba rabbi allazi yuhyi wa yumiit, ai ba wannan ake nufi ba.
Tunda ya kira wannan ya bige wannan ya kashe shi wannan.
Shi ma kansa kuma ya sani.
Gaskiya ne gaskiya.
Amma hankali to Ibrahim ya ce masa to in ka san wata baka san wata ba.
Iya shege ne.
Fa inna Allah ya'ti bi shamsi min al-mashriqi fa'ti biha min al-maghrib.
Allahu akbar. Wane mutum?
To Allah yana fitar da ranansa daga gabar ta je ta fada yamma.
Ta yamma.
Kai kuma yanzu tunda ka ce kai Allah ne, ka fitar da ranarka wata kuma ita mafitan nata ba gabar ba ne, ta fito daga yamma ta fada gabar ga a gaban mutane.
Ta fito daga yamma gabas.
Fa buhita allazi kafar,
Sai kunyata.
sai ya kunyata a gaban mutanensa, ba amsan da zai bayar.
Subhanallah.
Saboda haka,
Wannan yana nuna mana muhimmancin aiki da hankali. Kaga Annabi Yusuf, Annabi Ibrahim a nan shi bai jawo wata aya ko wani hadisi ba, sai amfani da hankalin shi.
ƙwarai kuwa.
Da fatan masu kallon mu da sauraron, musamman masu da'awa da masu tarbiyya, su masu dinga amfani da hankali wajen jawo kan hankulan mutane. To ni ma da kai Malam Yusuf ya kamata mu yi aiki da hankali, saboda ana nuna mana lokacin da aka tandan mai shirin ya kawo ƙarshe. Muna fatan za mu tsaya a nan. Masu kallon mu da sauraron mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shi na mai albarka mai taken Daga Hasken Annabta, shirin da muka kawo muku muhimmancin hankali a cikin kisar Annabi Yusuf alaihi salatu atummu taslim, ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. A madadin ni kaina da ainihin bakon shirin na Malam Yusuf Manzo, muna barin ku cikin kulawar Allah da kiyayewarsa, sai a mako mai zuwa idan Allah ta'ala ya sa muna sauran numfashi za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga manzanni wanda ilahu kai su madubaina, sun sha jarrabawa daga gunka gwani mahalicina, sai ko ka gwada kai ɗaya ne mafakar su dare rana.
Da kwasan ka fake gunka da ɗai ba su kasa haiwa ba.